Danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
Idan ma za a sami ruwan sama a Jimeta, to a fara duba ta daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4 na asuba. Har ma haka ma Yola, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe da ya zo jiya, wanda ba mu san ko za mu ce Modibbo ko Shehu ko kuma a Sayyadi, wanne ne za mu kira ka da shi a karaba kalla?
Almajiri ne.
Almajiri ne. Dukan ku ai duk karatun naku sai ku ce ku almajirai ne. To, a karmakalla, ya tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Da duka lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, an samu an dawo yau?
Allah ya dawo da mu.
Allah ya dawo da kai.
Na.
To, jiya ina ganye a gona na, misalin ƙarfe 6 na yamma, Musa Kaduna ya buga min waya kan cewa za ka dawo. Kuma na gaya masa ni ban samu na yi nazari ba fa.
Saboda ka gayyace mu ka ce mu dawo za ka biya mu yi program, shi yasa muka ce to bari mu haƙura dai mu dawo din.
Shi Ne na cewa Musa Kaduna ni fa bani da kuɗi ba, ya ce za su tanada.
mu amsa gayyata. Allah sarki.
To, saboda haka yawa na dawo Jiya har da daddare wajen 10:30 na dawo, na shiga bacci.
Allah ya saka musu da alkhairi. Barka da zuwa.
Tunda na yi asuba sai ƙarfe 10 na farka, saboda haka ban yi nazarin komai ba, amma na san cewa za mu tafi.
Kai Karatun naka wani iri ne karatu shi da irin Imamu Shafi'i dai, ilmi mai haisu ma yumamtu yatba'uni ne, qalbi wi'a'u lahu la batna sunduki. In kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Fatan ilimin in yana gida, ilimin na gida, in yana kasuwa, ilimin na kasuwa. Kai ko naka ilimin yana ɗaki ne, in ka je gona ko ka zo wurin aiki sai ya tafi ke da ya barka.
Eh, wato ya daɗe ne bai yi nazari ba. To, a kar makalla ba mun hira jiya.
Na'am.
Akwai waya da yawa daga wajen masu sauraro wanda suke so su maka tambayoyi, wasu kuma su rubuto takarda. Akwai wani takarda ɗaya hannun Adamu ɗan Amerika, karantawa malam.
Na'am.
Eh, wannan takarda da yana cewa assalamu alaikum daga Musa Hashimu Inkiya Broda, ya ce zuwa ga Katakore da malaman zaure da bakon malamin nan, ya ce gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi, ga tambayoyi na kamar haka. Tambaya na farko yana cewa 'yan ɗariƙu da suna yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce musu bid'a ne, suka ce suna yi ne domin daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To menene suka yi kuma na Shehu, wato me yasa ake yi na Shehu Tijjani da Inyas da Modibo Zailani da sauransu? Idan daraja ake bi, ina a bar wato Sayyidi Abubakar da Umar da Ali da Usman, Allah yarda da su, da kuma su Imamuna da Buhari da Muslim da sauran magabatan ƙwararru waɗanda suka rubuta littattafai da fassara da sauransu, wato sun fi su daraja ne? Tambaya na farko.
To, na uku kuma me yace?
Tambaya na uku yana cewa
Mun tsallake na biyu. Eh, don ya ce ana buga kalangu, na ce wannan yan Shi'a ne suke buga kalangu, ba ku ba ne.
A to, amma ai da an bari an amsa tambayoyin ɗaya bayan ɗaya.
Eh, wai dama system din idan ka ji duka tambayoyin sai mu fara ɗauko shi one by one.
To shikenan, to bismillah, masha Allah.
Ci gaba, number 3.
To, na tambaya na uku yana cewa me yasa 'yan ɗariku suka kulla gaba da waɗanda suke maganganu da waliyansu, sannan suka wato suna son juna da waɗanda suke ɓata gidan Annabi Muhammad, ma'ana Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha da kuma sahabbai da dai sauransu. Ko kuma to tambaya na huɗu kuma yana cewa shin wai salatin fati salatin Annabi ne?
Na huɗu ba.
To idan salatin Annabi ne, me yasa idan aka ce salati 10 ga Annabi amma sai a ce Fatiha da salatin fati? Ni na ce ba salatin Annabi ba ne, saboda lafuzan salatin ɗin wurin cewa wanda ya buɗe abin da aka rufe da kuma cewa cikin abin da ya gabata. Iyakacin tambayoyin kenan.
To, sai mu fara na farko kenan. Karanta mishi na farko din, tambaya na farko.
Eh, ina ganin ina tuna da na farkon.
Eh, don jama'a su tuna.
Saboda lokaci.
Eh, don jama'a su tuna.
To Dan jama'a masu saurara na makaranta.
To tambaya na farko ya ce yan ɗariƙu da suna yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce musu bid'a ce, suka ce suna yi ne domin darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To menene yasa ake yi wa Shehu Tijjani, Inyas da Modibo Zailani da sauransu? Idan daraja ake bi, wato idan daraja ake bi, ya za a ina a bar Saida Abubakar Da wato da Ali da Usman, Allah yarda da su, da kuma imamuna da Buhari da Muslim da sauran magabatan ƙwarai, wato waɗanda suka rubuta littattafai da tafsirai, ko ba su da daraja ne a gare ku?
Watan bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mutane suna haɗaka da yawa. Dariƙa istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Wannan shine dariƙa, shine aikin dariƙa. Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko maulidin wasu bayin Allah salihai, wannan 'yan ɗariƙa da wanda ba 'yan ɗariƙa ba sun yi tarayya a ciki, ba aiki ne wanda ya keɓe ɗariƙa ko aikin 'yan ɗariƙa ba. Saboda haka a cikin 'yan ɗariƙa akwai wanda ba suna ganin cewa a tsayar da maulidi a yi na sayyidina Rasulullahi kaɗai, kar a yi na kowa. Akwai wanda suna ganin ai ba laifi su yi murna da haihuwan bayin Allah salihai makusanta wurin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda dama ta ba su. Wannan a cikin 'yan ɗariƙa ma kowa yana da fahimtansa. Sannan za mu iya samun amsan yin maulidin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a bakin su masu irin wannan tambaya. Domin ni na halarta a shekara na 1999 zuwa shekara na 2000 a ƙasan Saudi Arabia ana maulidin ɗan Abdulwahab, watan ana bikin cika shekara 100 da kafa daular 'ya'yan Sa'ud. Terminologies kar su dame mu, mustalahat, lafuzza, an kira shi wannan kaza, wannan kaza, wannan shine maulidi. Watan kalmar maulidi kawai murnan mai zagayowan wasu shekaru da faruwan wani abu.
To da suka yi, ka yadda cewa sun yi shi bisa ka'ida kuma hakan daidai ne?
Wannan ya rage nasu, wannan ya rage nasu, su sun yi bisa ka'ida ko ba su yi bisa ka'ida ba, ni bai shafe ni ba. Watan dai abin da na sani, addinin musulunci bai haramta murna da kewayowar wasu munasabobi masu girma ba. Domin ai Juma'a da kaga muna zuwa muna sallah muna murna duk Juma'a, saboda halittan Annabi Adamu ne da saukowar shi duniya ranar Juma'a ake wannan murnan Juma'a din, wanda kuma wannan tabbatacce
A kar makalla, har yanzu wannan amsan tambaya bai fito ba. Maulidi yana da kyau ko bai da kyau?
Maulidi yana da kyau.
Akwai hujja?
Hujjoji.
To.
Ba a baki na ba, a bakin malamai. Domin in ka ce maulidi yana da kyau, ka ce in baka hujja, na ce maka hujja na kaza, zaka ce kila ban gane nassin bane. To manyan malamai, zan fara maka da Ibnu Taymiyya, shi malamin yan kungiyan da suke ganin maulidi ba kyau. A littafin shi Iktida'u Siratul Mustaqim ya tabbatar da cewa mai yin maulidi zai sami ladan maulidinsa in yayi da niyyan soyayyar manzon Allah, yana da ladan wannan niyyan shi na soyayya din. Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, wanda duk makarancin hadisi ya san shi, ya ce zai iya samo ma maulidi hujja a hadisin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya zo Madina, ya sami mutanen Madina, watan Yahudawa, suna murna da ranan da Allah ya tsirar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna. Manzon Allah ya ce mu muka fi cancanta mai murna da Annabi Musa, shi ba ya riƙa azumtar ranan Ashura. Ibn al-Hajj ya ce ya samu maulidi hujja a cikin hadisin zaka yawmun wulidtu fihi. Waɗannan dai da sauran malamai da dama.
A kara makalla, akwai wani ba Yahude da ya je ya samu Sayyidi Umar. Ya ce musu akwai wani ɗan aya a cikin Qur'ani nan naku.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Yawwa, idan da mu ne Yahuda muka samu wannan ayan, da in ranan ta zo sai mun yi bukin ta, shine a yau na kammala muku addinin ku, addinin ku ita ce Islam. Me yasa ba za ku yi buki a wannan wajen ba? Ai ya kamata in ka duba akwai fasaha.
Sai na Umar ya ce mishi ai ko muna ma bikin. Sai ce ai A'a, ai to baka gara sa karanta hadisin bane.
ba kuwa.
Sai ce ai ni na sani, na san inda ayan ta sauka, ta sauka ranar Juma'a ne, Juma'a kuma dama ranar bikin mu ne, kuma a Arfa, Arfa ma kuma bikin mu ne, so haka dama ranar biki ta sauka.
To Maganan shine.
shine ƙarshen hadisin. Ina.
Ya kuke ku gane wali tukun?
Ya kuke mu gane wali?
Eh.
Ai shi waliyi yana da sifofi, Allah ne ya faɗi yadda za a gane waliyi. Allazina amanu wa kanu yattaquna, wanda suka yi imani kuma takawa ya zama masu sifa wanda take ta makale da su, duk inda ka gansu kawai da ka gansu su tuna maka Allah, to wannan mutumin waliyi ne in ji Allah a Alkur'ani. Saboda haka ai sifan waliyi tabbatacce ne, Allah ne ya faɗe shi.
To a kar makalla, sai ya zama to dukkan waliyai ba sa fita a ko ina sai a ɗariƙa.
A'a, ba mu ce haka ba. Duk wanda ya ce haka bai gane ba, kuma babu ɗan ɗariƙan da ya taɓa cewa haka. Ɗan ɗariƙa wannan fahimtan ku ne, ku da yake ko kuma su makiyan waliyan da yake su ba san waliyan, sai Allah bai fitar da waliyi a cikin su ba. Amma ɗan ɗariƙa ya ce wai Allah zai iya sa kowane mutum da ya bi Allah ya zama waliyi, ya bi ɗariƙa, ya shiga ɗariƙa ko bai shiga ɗariƙa ba. Shiga ɗariƙa bai da alaƙa da dalilin zama waliyi, illa kila saboda ɗariƙan hanya ce na kusanci da Allah subhanahu wataala, jajirce ma na filfili. To idan mutum ya jajirce mata, sai ya zama waliyan sun fi yawa a cikin ɗariƙa, saboda aikin su yawan zikirin Allah da riƙe na filfili ne. A hadisin wala yazalu abdi
Abin da ya sa na maka wannan tambaya kan makalla shine, idan muka dubi sahabbai, Abubakar, Umar, Usman, Abu Dar, Sayyidina Ali da sauransu, za mu ga a cikinsu akwai wanda annabi ya musu albishir cewa su ‘yan aljanna ne.
Kwarai da gaske.
Sun fitar da kuɗinsu sun kashe wa addini.
Gaskiya ne.
Sun fitar da ƙarfinsu sun yi yaƙi, wasu an kashe su, wasu sun ci nasara.
Gaskiya ne.
Suna ganin abin da manzon Allah yake yi kuma sun bi sunnansa.
Gaskiya ne.
Idan muka duba wannan, sun ƙarfafa addinin musulunci kuma har an ce su ma 'yan aljanna ne.
Gaskiya ne.
To ya aka yi kamar Shehu Tijjani Kaulaha suka zo suka fi waɗannan daraja, su kuna yi musu a maulidi, sannan waɗannan ɗin kuma ba kwa musu?
A'a, watan na baka amsa akan matsalan yin maulidi. Matsalan maulidi ba matsala ne na asali, watan maulidin shehunnai ba matsala ne na asali a cikin ɗariƙa ba. Ya kamata mu gane matsalolin asali a cikin ɗariƙa da matsalolin far'iyya a cikin ɗariƙa. Watan wanda yake wannan yana ganin za a iya yi, wannan yana ganin ba za a yi ba har a cikin ɗariƙa ɗin. Ina fatan ka gane wannan da kyau. Sannan kuma su Sayyidina Abubakar da Umar da makamantansu wanda suka yi jihadi, wannan shine hanyar da su Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka bi, shine hanyar da su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu suka bi. Wannan Shehu Ibrahim Kaulahan da baka sani ba da kake magana a kansa, shine kadai mutum dan Afirka wanda a rana ɗaya ya musuluntar da mutane 4,000 suka shiga musulunci a hannunsa a rana ɗaya.
A ina aka samu?
Wannan a garin Tamale a ƙasan Ghana ya faru.
Me ya faru haka har 4,000?
Eh, gaba ɗaya mutanen garin da sarkin su arne da kowa baguzawa suka ga Shehu radiyallahu anhu suka karɓi musulunci a hannun shi.
Tara makalla, idan mutane 4,000 suka yi suna karɓar musulunci, wata nawa yayi yana karɓar su?
Ai na baka labari ya faru a rana ɗaya, gaba ɗaya ya lakanta masu suka amsa gaba ɗaya. Ai ba a ce sai sun yi watanni kowa ka zo ka lakana mai shi kaɗai ba.
Na fahimta. Mu je tambaya na gaba da mu da Amerika.
Tambaya na uku yana cewa me yasa 'yan ɗariƙu suka kulla gaba da waɗanda suke magana game da waliyansu, sannan suke son juna da waɗanda suke ɓata gidan annabi, ma'ana Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha da kuma sahabbai, ko dai waliyan sun fi waɗannan daraja ne yasa ba a jin haushinsu?
Wallahi wannan tambaya nashi tambaya ne na rashin sani. Watan su 'yan ɗariku ba su kulla gaba da kwa ba, sai dai a ce me yasa waɗannan mutanen suka kulla gaba da 'yan ɗariku. Ba zai yi ai 'yan ɗariku ne suke nan sai waɗannan mutanen suka zo. Da shekara 30 ko 40 baya daga 'yan ɗariku sai masoyan 'yan ɗariku a duk ƙasa. Sai waɗansu mutane suka kulla suka ce 'yan ɗariku kafirai ne, ba za a bi yankansu ba, a canza mayanka, ba za a yi sallah bayan su ba, ba za a rufe mutum a makabartansu ba. To har yanzu kuma kana son dai dan dariƙa ya ci gaba da cewa a'a ni na yadda da kai, ina son ka, kana cewa ni kafiri ne, ba za a ce yankana ba. Alhali
Kana nufin cewa kana nufin wayannan sun bullo daga baya.
Na'am.
Baka ga abin da yasa suka bullo daga baya shine abin da yasa Shehu Dan Fodiyo ya bullo lokacin da aka gagara fahimtar addini da bid'a da shirka. To baka ga shine ya sake turnukewa a cikin dariƙa.
Sai ka ƙara saka ce Shehu Dan Fodiyo Gausi a ɗariƙan Kadiriyya ya bullo. Ka ƙarasa sunan nashi gaba ɗaya, Shehu Dan Fodiyo Gausi, watan mujaddadi shehun ɗariƙan Kadiriyya ya kullo ya jihadi ƙarƙashin tutan ɗariƙan Kadiriyya. Ka ƙarasa jumlan sai in ba da amsa.
To me yasa ya fito daga cikin 'yan ɗariƙan kuma ya yaƙi 'yan ɗariƙa?
A bai yaƙi 'yan ɗariƙa ba, ya yaƙi masu biɗa. Ya yaƙi masu biɗa da masu shirka. Da ya yi amfani da sojojin shi, rundunan shi 'yan ɗariƙa. Wannan zai nuna maka cewa 'yan ɗariƙa su ne masu jihadi. Watan ku kuna da'awan kun karanta tarihin musulunci da sauransu, amma wanda ya karanta tarihin musulunci ya san waye Shehu Umarul Futi a Afirka, ya san jihadin da Shehu Umarul Futi ya yi na yaɗa musulunci da ƙarfafa shi, wanda a tarihin Afirka ta baƙar fata ba a sami irinsa ba. Ya san cewa Shehu Umarul Futin nan ya yi wannan ne albarkacin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, inda Kullum zai yi karatu, ya addu'a, ya ma Shehu Umar Futi hadaya na wannan addu'a saboda godiya. Dan da yawa daga masu wannan zage-zagen da ba duk irin Shehu Usman ibn Usman dan Fodiyo ba, da irin Shehu Umar Futi ba, da murabituna na Maghrib da makamantansu, da har yanzu suna nan suna tambele cikin kafirci.
To amma yanzu sun gane hanya kenan.
Eh, albarkacin waɗannan bayan Allah ba.
To kenan suna kan hanya.
A suka ga sai sun gane musulunci. Na ce ba su musulunci ne? Ai ba za ka taɓa jin dan dariƙa ya ce ma wani shi kafiri ba ne. Wannan kalman ba a jin ta a bakin dan dariƙa. In dai mutum ne mai cewa la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, dan dariƙa ba ya ce masa kafiri.
To yadda na
Amma har yanzu ba mu amsa wancan tambayar ba.
Eh, ai na san da wannan. Yadda na fahimce ka cewa su da suka bi wannan dariƙa na Kadiriya din, to sun yi daidai kenan. Ka da yan Izala suna kan hanya daidai kenan.
Wa ban gane ba, me hada Izala da ɗariƙan Kadiriya kuma?
To ai su tafarkin Shehu Dan Fodiyo suke bi.
A'a, ai ba su ɗariƙan Kadiriya, ba su bin tafarkin Shehu Dan Fodiyo, suna dai faɗa ne da baki. Ai da baki kowa zai da'awa, da baki Khawarij ma ba sun ce tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke bi ba, amma ya sa sun zama suna kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai faɗin abu da baki, wa idan bayya idan watan mutum ya kafa hujja ko ya faɗi abin da ba hujja akai, wannan ai ba abin dogara ba ne.
To kawar da kake magana nan, baka ga su ma suna da gaskiya, suka ce da Sayyidina Ali da Muawiya sun raba addinin musulunci, ya kamata dukkan su biyu a kashe su?
A'a, to ai wannan kaga shine ainihin jahilci. Sai na Ali nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda za su yake shi, za su yake shi suna zaluntan shi ne. Wa'ana yana kan gaskiya. Ya faɗa akan Ammaru, taqtuluhu fi'atul bagiya, watan fariq, watan jama'a wanda suka yi zalunci, suka fita daga cikin jama'a, su za su kashe Ammar. Aka duba ga Ammar cikin rundunar Sayyidina Ali. So haka duk malamin gaskiya ai ya san cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana kan gaskiya a cikin wannan yaƙi da Muawiya yayi da shi.
Akara makalla, kar mu ɗauko wannan tarihi da Shekara 30.
Kai ka ɗauko ai, kai ka ɗauko. Na san yana da tsawon
da nake so in ga in ka ɗauko wannan, kana nunawa kaman magoya bayan Sayyidina Ali. Eh, mun yadda manzo Allah ya ce Zubair da Talha, wata rana za ku yaƙi Sayyidina Ali idan wannan Yawa, idan wannan lokaci yayi, ku tabbatar cewa Ali ne yake da gaskiya.
kuna masu zaluntan shi.
Mun san wannan, amma baka ga juyin mulkin da aka yi wa Sayyidina Usman, dama yan kanzagin sai Ali ne zai yi sarauta, shine ai masa kwaci. Baka ga su suka yi juyin mulki, sannan kuma suka saka Ali, shine Muawiya ya ce Sayyidina Ali ya fito da wanda suka kashe Usman, a hukunta su yadda addini ya faɗa tukuna kafin su bi shi.
To wani Sayyidina Ali zai fito da Sayyidina Usman? Ba ina son karar da wannan magana saboda yana da tsawo kamar yadda ka faɗa, magana ne mai zurfi, kuma ba shine maganan da ya kawo mu, maganan ɗariƙa ya kawo mu. Amma ina son karar da shi, amma ina son tambaye ka, wani Aliyu zai fito da wanda suka kashe Usman? Aliyu sarkin mu'minai ko Aliyu talaka kamar sauran talakawa? Idan Aliyu sarkin mu'mine ne, to Muawiya ya zo ya mubaya'a tukuna, ya yadda Aliyu sarkin mu'mine ne, sai a tsayar da hukunci. Idan talaka kamar talakawa ne, ba a yadda talaka kamar talakawa ya ɗauki hukunci ba.
Abinda Muawiya ya faɗa, idan muddin zaka fito da wayanda suka kai shi Sayyidina Usman, mu za mu baya da kai. Sannan yace a bashi sati ɗaya, sati ɗaya bai fitar ba. Yace a bashi wata ɗaya, wata ɗaya bai fitar ba. Yace a bashi shekara, shekara ɗaya bai fitar.
Duk ma malamin tarihin da ya karanta maka wannan tarihin makaryaci ne.
To shikenan, mu je maganan na uku din, inda yake cewa me yasa kuke kula dangantaka ta bakiya a sahabbai?
Ba na ɗaya dai ba mu kin kowa, ina son a fahimci wannan. Mu ba mu ginu akan kin mutum ba sai kin aiki. A nan ina son karanta maka shahararren tarihin Shehul Islam radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, lokacin da Gumi, shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya, yana alkalin alkalai, ya je ya same shi a garin Madina. Duk ɗan ɗariƙan da yake cikin zauren nan ya san wannan wasiƙan, kila yana da kofinta. Ya je ya same shi a garin Madina, ya ce mashi, ina son in haɗa kai da almajiranka mu kira maguzawa zuwa musulunci. Shehu radiyallahu anhu ya ba da wasiƙa zuwa ga almajiransa cewa ga abin da alƙalin alƙalai ya zo ya nema, kuma na yi maku umarni ku haɗa kai da shi ku kira maguzawa zuwa ga addinin musulunci. Wannan yana nuna maka mu a hanyar mu ba kin kowa sai dai kin aikinsa. Idan yayi wani aiki mara kyau, sai mu ce wannan aikin ba daidai ba ne. In yi abin da ba daidai ba, za mu yaƙi wannan abin da ya yi ba daidai ba. Amma ba mu da watan gini akan kin mutum saboda shi mutum, ko kin mai cewa la ilaha illallah. Wannan aiki ne na wanda kai ma ka san suwaye suke yi, kuma na gaya maka yaushe aka fara, kuma na san kai ma ka sani su ne suka fito da wannan abin. Kuma a ka'idan addini, Sayyidina Rasulullah ya ce la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Idan mutum yana ganin ka kafiri, ba amfani ka riga ganin shi musulmi kana tare da shi. Ka je, wallahi tallahi kai ba kafiri ba ne, ka ƙyale.
To a karama kalla.
Saboda haka su kuma yan Shi'a da aka ce muna haɗa zumunci da su muna kaza, na mun amsa wannan tambayan jiya. Haɗa zumunci, muna shirye mu haɗa zumunci da Bayahudi.
Da kafiri a matsalan zamantakewa na al'umma, a matsalan da za ta zawo ma gari da maslaha. Kowane mutum muna shirye mu haɗa zumunci da shi a iyakan itar ɗin da ya danganta mu da shi, kuma mu rabu a cikin abin da ya raba mu da shi.
Karmakalla, maganan ɗariƙa da wake-wake. Manzon Allah ya ce shi kaman mawaki ko kuma mai zubi yakan riƙa yi maka kirari. Idan yana maka kirari, yana faɗan gaskiya, daga nan kuma sai ya fara kawo waɗansu abubuwan da baka da ikon yin su, kuma baka yi su ba, sai ya ce ka yi su, wato ya ɗaukaka kai ka matsayin da Allah bai kai ka ba. Shine munin yabo. To baka gani yabo da kuke na manzon Allah ta ɗariƙa, ta mandiri, ta wake-wake, kun fara kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba? A misali, zaka ci za su ce maka annabi shine fiyayyen halitta, ma'ana halittan da ya fi kowane halitta daraja. A ina suka samu wannan hujja?
La haula wala quwwata illa billah. Ikon Allah. Wannan abu ne da aka samu mashi hujja. Na ɗaya dai, kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba, matsayin da Allah ya kai shi ma ba wanda ya sani, balle wanda Allah bai kai shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewan shine khairu khalqillahi, shine rahmatan lil alamina, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina. In ka san ma'anan alamina, ba wai mutum ba kawai, da aljannu da mala'iku da duk wani abu wanda wani Allah ne, shine al'awalimu, duniyoyi gaba ɗaya na wani Allah gaba ɗaya. To manzon Allah shugaba ne mai gargaɗi gare shi. Saboda haka wannan cewa manzon Allah shugaban halitta ne, ya fi kowa cikin bayi, ai idan musulmi ma bai yi itikadin wannan ba, za a yi shakka cikin musuluncinsa.
Abin da ya sa na tambaye ka haka, kuma ka sani, na sani, zan gaya maka hujja. A wani mutum ya zo ya gaida manzon Allah, sai ya ce wa ma'aikin Allah, ya fiyayyen halitta. Sai manzon Allah ya ce mishi, kana nufin Annabi Ibrahim kenan, shine fiyayyen halitta. To shi manzo Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim shine fiyayyen halitta, ya kuka ɗauke wannan daraja na Annabi Ibrahim kuka ba manzo Allah?
Watan akan Allah, kuna ɗaukan karatu ku ɗauki hannun hagu ku bar hannun dama, ku ɗauki kafa ku bar zuciya, kuna tsitsinka ilimi. A wannan littafin da ka sami wannan, Za ka sami kuma hadisin cewa wa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ba da alfahari ba.
Eh, na san.
Watan wannan abu ne da manzon Allah yake yi a babin tawazu'u. Wani hadisi za a zo a ce manzon Allah, a ya Rasulullahi, kai kaza kaza, ya ce ni kar ma ku fifita ni akan Yunusa dan Matta, kar ku ce na fi Yunusa dan Matta, bari in isa. Wani hadisi manzon Allah zai ce ni ban ma san na fi Annabi Musa alaihi salam ba. Wani hadisi ko manzon Allah ya ce ni ne shugaban su gaba ɗaya. Wancan sunan shi tawazu'u da kaskantar da kai. Manzon Allah yana kaskantar da kanshi, yana tawazu, wanda shine sifan bayin Allah na gari. Duk bawan Allah na gari zaka samu zai zo cikin mutane ya ce ni ne mafi talaucin ku, mafi almajircin ku, wata afkarul abidi ila Allah, ni ne mafi raunin ku, ni ne mafi kazan ku, a lokacin da kila shine babban su. Saboda haka wannan al'ada ne da suka gangaro masa daga
Saboda haka Akar makalla, shi Annabi Ibrahim da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wane ne fiyayyen halitta?
suka koya a wurin Allah gafata malam, mu gaya maka gaskiya. Malaman musulunci gaba ɗaya, gaba ɗaya, ba istisna'i, ba ɗaya wanda ya saba. Wanda ya saba ma shuzuzi yayi ya tuba. Ba mutum ɗaya wanda ya ce Annabi Ibrahim ya kai matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunda Allah ya yi duniya har yau. Ba malamin musulunci kwara ɗaya wanda ya faɗi wannan maganar sai ka ta kore a yau a cikin
A'a, abin da manzon Allah ya faɗa nake gaya maka.
Manzon Allah ya faɗa a babin tawazu, ba ka da yancin ka ɗauki maganar manzon Allah kai tsaye kai ka karanta. Ba ka da wannan
Shi ya gaya mana mu yi aiki da abin da ya gaya mana.
A'a, manzon Allah ya faɗa a babin tawazu. Za koma wurin malamai su gaya maka me wannan maganan yake nufi. Akwai malamin da ya ce mala'ika Jibrilu ya fi manzon Allah, amma shi kanshi sai da ya tuba. Malamai da suka sa shi a gaba, shine nace maka shuguzi kwara ɗaya da ya taɓa faruwa a tarihi, amma ba a taɓa malami a tarihin musulunci wanda ya ce annabi wane ya fi manzan Allah daraja ba, sai yau dai kama a zaure da na fara jiya bakin.
Me za ka ce da wannan hadisi?
Na.
Wani ba Yahude ya tafi ya samu manzon Allah yana kuka, ya ce wani
Shine hadisin Annabi Musa da muka ga
Yawwa, ai duk mutane su fahimta, kai ka fahimta amma su ba su sani ba.
To ka ci gaba.
Ya kawo kara cewa ga wani sahabinka ya mare ni. Manzo Allah ya ce a kira wannan, me yasa ka mare shi? Ya ce muna magana ne cewa kai manzon Allah kai ne fiyayyen annabawa, kafi dukkan annabawa daraja. Shine sai na tambaye shi, na ce mishi hadda manzon mu a shine shi wannan bai Yahuda sai ya ce Annabi Musa ya fi manzon ku.
Saboda ya ce Annabi Musa ya fi ka, shi yasa na mare shi. Shine shi manzon Allah yake gaya mishi cewa ku daina fifita ni akan wasu annabawa kuna ce na fi su, saboda ranar gobe a lokacin da duk aka suma, ni ne mutum na farko da zan fara farkawa. Idan na farka zan ga Annabi Musa yana riƙe da kujeran mulki na Ubangiji. Ban sani ba ko shi bai suma ba ne ko kuma ya riga ni farkawa. To a nan idan ka duba, manzo Allah har ila yau yana gargaɗin a daina fifita shi kan wasu annabawa, ana ce ya fi annabawa.
Allah ya gafarta malam. Abin da nake so ka gane, shi karatu ba ɗaukan takarda ake yi a buɗe a karanta a ce an gane ba, zuwa wurin malamai ake yi su ganar. Na gaya maka cewa wannan maganganu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a ma'aridin tawazu. Bari in baka wani hadisin yanzu. A ganin ka, da manzon Allah ya ce da sama bata ƙunshi ƙasa, bata ƙunshi sama, bata inuwanci wanda ya fi Abu Zarri gaskiya ba, kana gani yana nufin Abu Zarri ya fi manzon Allah gaskiya? Hadisi ne a littafin da ka kawo wannan hadisin, a ciki wannan yake, wato Sahihul Bukhari. A cikin littafin da wannan hadisin da ka faɗi yake, a cikin hadisin ma adallatil hadra wala aqallatil ghabra wa asdaqa lahjatin min Abi Zarr yake. A ganin ka yana nufin manzon Allah bai fi Abu Zarr gaskiya ba? To ba haka karatu yake ba. Karatu ana ɗaukan shi wurin malamai ne, kuma yana da dawabit ɗin shi, kowane nassu yana da yanda ake fahimtan shi. Watan wannan hadisi da ka kawo yana koyar da sahabbai ne su ladabi wurin mu'amala da masu wasu addinai, yana koyar da zaman lafiya, yana koyar da rashin alfahari gaban wani, kar ka sa mashi damuwa a zuciyar shi da makamantan waɗannan sifofin. Iyakan abin da duk malaman musulunci tun daga Sayyidina Abubakar har malamin da yau yake cikin duniya suka fahimta kenan daga wannan hadisin, in banda wanda malaman islamiyya da suka ce su malamai ne suka sayo Sahihul Bukhari a kasuwa suka zo suka buɗe suka karanta, ko wanda suka je suka sai software na Almaktaba Shamila suka sa a kwamfuta suka bincika suka gani suka ce sun zama malamai. Hum rijalun wa nahnu rijalun. Maganan kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba. Ina so da kai da malamanka ko da masu duk irin wannan magana, ku je ku nemo mana matsayin da Allah ya kai manzon Allah tukuna. Mu dai abin da muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala, ina tunanin ka san larabci tunda kana karatun Sahihul Bukhari.
A ko ɗaya.
A'a, ai ba da turanci kake karanta Sahihul Bukhari In na ce kala me kenan?
ba. Muna jin kamalan.
Da Allah kar ka ɗauka isgilanci, ba isgilanci ba ne, da inda nake so in isa.
Malam, ka gaya mana kawai, lokaci yana.
To alhamdulillah, in na ce kala a zato na ma'anan shi ya ce. In na ce kala ma'anan shi sun ce su biyu. In na ce kalu ma'anan shi sun ce su da yawa. Shine ma'anansa alqur'ani a larabci. Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani duk inda ya ce maka Allah da manzan Allah baya cewa su biyu, sai ya ce shi. Haka manzan Allah shi ma yake yi. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, sai ya ce li yahkuma bainahum, li yahkuma, li yahkuma zamiri ne na singular. Idan aka kira su zuwa manzan Allah da manzan Allah ya yi masu hukunci, ba su yi masu hukunci ba, ba liyakuma bainahum ba. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, min fadlihi ba min fadlihi ma ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba yurduhu ma ba. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ba wa tu'azziruhu ma ba. In ka koma cikin hadisi a cikin Sahihul Bukhari da kake quoting, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa rasulahu harrama, harrama ba harrama ba. Dan Allah a koyar da mu wannan matsayin na manzan Allah, sai mu gane inda Allah bai kai shi ba mu ki isowa wurin.
To bari akramakallah in maka tambaya.
Na'am.
Ka yadda da hadisin nan da ake ce da shi hadisin kursi ne ko kursi ko?
Matsala ne na saɓani. Ina cikin wanda ingantaccen hadisul kursi na yadda da shi, wanda bai inganta ba ban yadda da shi ba. A hadisul kursi akwai masu ganin duka ba su inganta ba a cikin malaman hadisi, akwai masu ganin wasu sun ingantattu ne, wasu ba ingantattu ba.
A gwajin ka kai ingantacce ne?
Ai ba za mu ce hadisi ingantacce ba ne sai mun ji isnadin shi, mun yi sabrin rijalin shi, mun ji watan isnadin mazajen da ke cikin
Malam, na san ka san inda na fuskanta, amma bari in baka.
Na.
Menene Ubangiji ya fara halitta cikin halicce haliccensa?
Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kai sauri kace ba za ka yarda da hadisin kursi ba, don saboda duk wani hadisi kursi wanda ya fito straight daga wajen Ubangiji, ba sunna ne na manzon Allah ba, ba kuma manzon Allah ya faɗa ba, abin da Ubangiji ya faɗa shi muka kira hadisi kursi. Ubangiji yana gaya manzonsa cewa abin da na fara halitta ita ce alkalami. Da na halicci alkalami kuma sai na ce mata kai rubutu.
Ta ce me za ta rubuta? Na ce mata ta rubuta abubuwan da nake nufi. A cikin wannan alkalamin ya rubuta za a yi mala'iku, za a yi aljannu, za a yi 'yan adam, za a yi aljanna, za a yi wuta, za a yi saurai. Har a cikin wannan alkalamin ya rubuta za a haife ka, za a haife ni, za a haifi manzon Allah, za a yi Annabi Ibrahim.
A'a, a'a, don Allah ku riƙa ladabi don Allah. A ni kai manzon Allah, a daina irin wannan magana.
Saboda
Je wurin bayin Allah na gari su riƙa koya muku ladabi tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a cewa ni kai manzon Allah. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai, aka ce kai da manzon Allah wane ne babba? Yace manzon Allah ne babba, ni ne mai shekaru da yawa. Haka ake ladabi tare da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadaransa tana buƙatar ladabi.
To saboda haka Ubangiji bai halicci
Eh, a'a, a kar a sa shi cikin rububi shine nake nufi. Kana maganar rububi ne yanzu, shi ba a sa shi cikin rububi. Amma ba na so in ja wannan maganar, ina so in maka bayani akan na ɗaya dai zan ƙara maka ilimi ma. Wannan hadisin ba a hadisin kudusi ba kawai, ya zo a hadisin nabawi ma, ba kudusi ba. To amma duk ingancin mazajen hadisin ba su kai ingancin mazajen hadisin Musannafu Abdurrazzaq ba, aljuz'ul mafqud ɗinsa, wanda hadisi ne tsakanin Abdurrazzaq da manzon Allah mutum huɗu ne. Waɗannan mutane hudun Qatada ne da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir ibn Abdullahi. Duka waɗannan manyan mazaje ne wanda malaman hadisi kan ce masu jawazul qantara, wanda sukan ce la yus'alu anhum, ba a tambaya a kansu dukansu. To waɗannan mutanen watan guda biyun kenan, dan Jabir da ma sahabi ne, Muhammad ibn Munkadir kuma shine malamin Imam Malik, malamin mu mai mazhaban Malikiya. To hadisin su ya tabbatar cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, hasken manzon Allah shine farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
To kamar wannan da wani
Saboda kuma ina so in tambaye ka, yana cikin hadisin Jabir kamar yadda nace a cikin Musannaf Abdurrazzaq, shi alƙalam ɗin, to maganan kuma wa aka halitta da shi da maganan da Allah ya yi ma alƙalamin, yace fa qala lahu uktub, qala ma za aktubu. Shi wannan maganan wa aka riga halitta? Sai da aka halicci kalam sannan aka halicci maganan da Allah ya yi da kalam ɗin, ko maganan da kalam ɗin ya yi da Allah?
Ban gane fa abin da kuke magana fa. Shi Ubangiji ya ce abin da ya fara halitta.
Shine nace to shi wannan magana din da Allah ya yi To shi maganan da kalam ɗin yayi da Allah ya amsa ma Allah da sauransu, da maganan da aka yi, shi magana kansa.
ba mu muka ce ba.
Shi kuma yaushe Allah ya halicce shi?
A'a, alkalami din.
A maganan.
Maganan me?
A ba an yi magana ba da aka halicci alkalamin?
Yanzu malai idan nace ɗauki alkalami, nace zuwa ga, ka rubuta zuwa ga Adamu Tanko ABC Yola.
To tun da na rubuta zuwa ga, bari in shiga da kai cikin falsafan da na san baka santa ba. Tun da na rubuta zuwa ga Adamu Tanko, to akwai zuwa ga, akwai Adamu, akwai Tanko, akwai ABC, akwai Yola. Da babu su ba za a rubuta su ba. Akwai bambanci tsakanin alwujudul ilmi da alfubutul aini. Alwujudul ilmi samuwan abu cikin ilimin Ubangiji, as-subutul aini bayyanan abu a wannan duniya. Bari in ƙara maka karatu. A alamu zarri, Annabi Adamu alaihi salam sun yi jayayya da Annabi Musa. Annabi Musa yake cewa kai ne wanda ka fitar da mu daga aljanna. Ya ce a'a, ya zaka tume ni akan abin da Allah ya kaddara mun tun kafin halitta na da shekara kaza? Alamu zarri kafin a halicci Annabi Musa. A alamu zarri Annabi Adamu ya ga Annabi Dawuda alaihi salam, wa bisin watan kyawun idaniyansa ya bashi sha'awa. A alamu zarri ya ga Annabi Dawuda, Annabi Dawudan da aka haife shi bayan da shekara dubu kaza, ya gan shi har ya bashi sha'awa, ya tambaye shi Allah, shin wannan shekara nawa ka yanke mashi? Ya ce ya rasu, ya Ubangiji, ai Allah ya gaya mashi, ya manzo na yanke mashi shekaru kaza ne. Ya ce Allah ka ɗiba cikin nawa ka ƙara masa. Ya ga Annabi Dawuda aka yi magana a kansa a can alamu zarri kafin halitta. So da kaga ashe akwai ma wasu alamu ma, shi kanshi tsarin halittar ma da ya abubuwan suke, kana bukatan ka dan kutsa ciki kaɗan ka gane bambancin alwujudul ilmi da as-subutul aini.
Kafin kai magana da wani haske aka halicci manzon Allah?
Na'am.
Da wani haske?
Hasken Ubangiji.
To abinda manzo Allah yake faɗa shine Turawa suna son annabinsu, suna yabonsa har suka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, har suka kai shi ma suka danganta shi da Allah. Baka gani yanzu kuna maganan annabi an kirkiro shi ne daga hasken jikin Allah, ba kwa so, baka ga kun nufi wannan matsayi inda za ku je ku danganta shi da Allah kenan?
Ruhi daga ina yake?
A ni na sani?
Tambayan ka nake yi.
A ban sani ba.
To ruhi daga wurin Ubangiji yake. Kulin ruhu min amri rabbi. Mutum ba zama mutum sai an saka mashi wannan ruhin kayan Ubangijin sannan ya zama mutum.
To ashe kai ma kana da shi kenan.
Ba tun da ka gani ina raye ina da ruhi, kai ma kana da ruhi.
To shine abin da muke To amma ko abin da kuke so ku nuna kamar shi halitta din na manzon Allah din kamar daga Allah ne ya fito da jikinsa ya je.
Ruhi shine rai. A'udhu billahi, kai ku ne masu ganin Allah jiki, shi yasa kuke kallon abin jiki da kaza da kaza. Mu ba ma kallon Allah jiki, saboda haka tsarin ba tsarin jiki ba ne, ya bar nan ya je can. Allah lamarinsa ya wuce a ciro abu daga nan a kai can. Lamarin Allah ba haka ba ne. Wannan ma qadarullah hatta qadari, wanda ba su fahimci Allah ba su ne suke fahimtan Allah a haka, su riƙa tunanin kaman ya cire wani abu daga sashin shi ya ba wani sashi.
Ai dukkan mu ba mu da kwakwalwan tunani yadda Ubangiji yake. Kowa manzon Allah Ubangiji ya tambaye shi ya nake, ya ce duk tunani tunani ba zai tuna ka ba, zace zace ba zai tuna ka ba.
To ni dai ban san wannan hadisin da kake faɗi ba. Ina son ka kare da ilimi a inda yake.
Ka tambaye su kullum.
Amma ni na san ba Ubangiji ya tambaye shi ba, kila da ka ce min wasu sun tambaye shi da kila na yadda. Amma Ubangiji ya tambaye shi ya nake, ban san wannan karatun ba, sai da Allah a kare ni da ilimi.
To a kara makalla lokaci yana yi mana. Annabi mutum ne ko ba mutum ba ne?
Annabi mutum ne sallallahu alaihi wasallam, ba kaman kowa ba.
A to ai dama ai gwamna daidai yake da mu.
A ai wannan maganan gwamnan banza, ana magana annabi kana gwamna. To ana magana annabi ustazu, dakata dakata, annabi ake magana. Ya kamata mu ƙara ladabi. Kaga inda muke shan bamban da mu da duk wani mu. In aka ce annabi mu natsuwa muke yi. Ba kuma mu ƙara tuna kowa, ba kuma mu san ai maganan kowa ko a kamanta da kowa. Saboda haka an ce annabi sallallahu alaihi wasallam, to annabi mutum ne na daban. Sallallahu alaihi wasallam. Shi in ana magana fitar da shi ake yi, ba a sa shi cikin zirin sauran mutane, ni da kai da sauran jama'a. Ina fatan ka fahimci wannan.
Akwai wani malamin ku a gurguje wanda nake so in faɗa, ɗan ɗariƙa ne. Muna zaune da shi, shine na ja mishi wani hadisi, na ce ga abin da hadisi abin da manzo Allah ya faɗa, sai ya ɗauki takalminsa da hulan sai saka ya ce a'udhu billahi, kafi ƙarfi na, baka ce malam ya ce ba, baka ce Modibo ya ce ba, baka ce Shehu ya ce ba, ka shige ka tafi har wajen manzon Allah ka je ka ce manzon Allah ya ce, to ai dukan kafi ƙarfi na.
Wannan labari ka faɗa, labari kuma ya tamilu sidka wal kaziba. Zai iya zama magana da ka faɗan nan gaskiya kake, zai iya zama ƙarya kake yi. Mutumin da kai magana da shi zai iya zama mai hankali ne, zai iya zama mahaukaci ne, zai iya zama malami ne, zai iya zama jahili ne. Saboda haka wannan baya nufin komai.
To shikenan, wani kira za ka yi wa jama'a irin mu?
Kiran da zan ma jama'a irin ku gaskiya, duk da tambayoyin ma ba su kare ba, ina roƙon ka bani minti 5 ne a ƙarasa shi tambaya na huɗu din.
Wallahi za a yi labarun turanci yanzu.
Eh to gaskiya ne. To gaskiya kiran da zan ma jama'a da irin ku da sauran ma jama'a gaba ɗaya shine a nemi ilimi. Kuma a je a ɗauki ilimi wurin malamai. Ilimi ba a takarda ake saya a karanta ba, ana zuwa wurin masu shi ne a ɗauke shi. Wanda ya ce zai sai takarda ya karanta, to babu shakka zai ɓace ya kasa gane inda karatu ya nufa. In ya karanta Fatiha da kyau, in an zo Bakara zai ce alam zalikal kitabu, dan ba a garanta alif lam mim sai a gaban malami.
Kama duk malamin da aka je gaban sa karatu, in ba malamin ɗariƙa ba a wajen ku bai je ya karatu ba?
A'a, malami mai ilimi na gaskiya, wanda mai tsoron Allah, wanda tsoron Allah shi yake tafiya tare da iliminsa, kowane ne za a ɗauki ilimi a gabansa.
To mun gode a karama kalla. Dama ina son tambayi tarihin ka, amma akwai wani abin da nake tunani, kana lecturing a university ne?
Kamar haka wai ake cewa.
To kana yi kenan.
Amma lecturing a university baya nufin komai, na gaya maka.
Na ga ta sani kana lecture a university, kuma na ga kaman ka bubbuga takardu da yawa kan addinin Islam.
Ba laifi, alhamdulillah.
To shikenan, to malam sai mu ci Allah kiyaye hanya.
To Allah ya
To ma sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau. A madadin kowa da kowa da kuma shi wannan akarama kalla ka takura da mutakkur ce, sai gobe.
Kyauta da karawa aiki na yake ba a cikin cikin zunubai da shi na ka yafe. Alfarmar Rasulallah wanda na shi karaya aka zo da shi ka ce kana kunyar Rasulallah. Ina da sa'ona babu abin da za su ka zo kamar abuwa da su gode ba, ba zan daina roƙo ba, Allah sake ban dama, cewa da baitoci da ya fara sunanta. A ranar gaban abada, karamar da tsarawa, ko na talati ne, wanda ta hutawa, gida guda gayya, mai gyara da shiryawa, baban.
Shantar tani ba a zalla na riko da turbar hadisin Shehu Barhama akwai inuwa a lebar ina abin kamar nana sharifi na.
To madalla, a kasance tare da mu gobe da misalin ƙarfe 12 na rana domin jin sabon shirin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran duniya. This is Adamawa Broadcasting Corporation, ABC, your last standby for the world news.